To, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Himma. Shirin Himma ya dira a katafaren kantin Tajisa Home of Textile, wato za a sha ado da kwalliya kenan. A wannan kantin akwai atamfofi, laces, shaddodi, yadika. Kawai ku biyo ni mu gani. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da arzikin fara kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Himma, wanda ke zuwa muku akan Martaba FM da muke watsa shirye-shiryenmu a intanet. Shirin yakan shiga lungu da saƙo da ke faɗin Najeriya domin kawo muku yadda kuke gudanar da harkokinku na kasuwanci. Kai tsaye a yau mun dira ne a kantin Jajisa da ke layin Ta'ambo, kanti mai lamba 12 da lamba 13, ginin Ganduje, a kasuwar Kantin Kwari da take nan birnin Kano. Ni Suleiman Ibrahim Madubo ni zan jagoranci kawo muku wannan shiri. Kun san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Da haka za mu je ga babban jami'i a wannan kanti domin jin yadda suka soma wannan kasuwanci da irin kayayyaki da suke kawowa. Ko da ji da gani kun san tun daga farko mun haska muku irin waɗannan kayayyaki da suke kawo muku. A da haka sai ku biyo mu ta cikin shirin. Barka da kasancewa da mu.
Na'am, barka da zuwa, da fatan kun iso lafiya.
Da farko ka mun bayani a wani kanti muke don a ji daga gare ka.
Na'am, kuna kamar yadda masu kallo suke gani, muna wannan kamfani mai albarka wanda muke da branch branch kala kala. Muna da branch ɗin dealer dealer na shadda da na lesuka da atamfa. Wannan ɗaya ne daga cikin shaguna na wannan kamfani, kamfanin Tajsa na atamfa, lesi, shadda, material da yadi da sauran suturori da ake sawa. Kamar yadda masu kallo suke gani, wannan kamfani dai ba ɓoyayye ba ne ba. Kusan duk wani kwastoma na garuruwa da ƙasashe duk sun san wannan kamfani. Tsakanin Kamaru, Chadi, Nijar, duk babu inda bamu da kwastomomi.
Masha Allah.
Na'am.
Wato abubuwa Sun bunƙasa.
kala-kala. Sosai.
Amma kai ne shugaban wannan kanti da muka zo kenan?
Ni ɗaya ne Na'am, ɗaya ne daga cikin member a cikin wannan kamfani, wanda akwai manajoji kala-kala saboda kamfani ne ba ƙarami ba, tsakanin babban manaja da manaja na biyu.
wannan kamar branch.
To insha Allah ni kuma ina ɗaya daga cikin members na wannan kamfani insha Allah.
To amma abin tambayar da zan ma, ya aka yi wannan kamfanin naku ya shahara haka?
Na'am, kamfanin gaskiya ya daɗe, ba wai kamfani ne sabo ba. Kamfani ne da ya fi shekara 20 da kafuwa na wannan kamfani ƙarƙashin jagorancin da shi wannan mai suna kamar yadda kake gani, Tajisa. Tajisa suna ne abbreviation kenan. Za a ce Tijjani Salisu shine babban member kenan, shine babban manajan Shine na wannan kamfani.
Babban manaja na kamfani. Shugaba.
Na'am, da kuma manaja na biyu shine Usman Hassan Koki, shine daga ciki, da kuma Murtala Mamuda, shi ma duk kuma manaja ne na wannan kamfani. Mu kuma mu ne 'yan yara yara na wannan kamfani.
To wata rana za a ce ku ne manyan
Insha Allah, saboda ai an hau layi insha Allah. Fatan nasara muke yi wa rayuwarmu, da babban abin da dai ake buƙata a rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. Kuma kullum muna yi wa kanmu addu'a Allah ya ƙara mana gaskiya da riƙon amana.
Shikenan.
Allah.
Na san masu kallon mu za su so su ji, ka san ka ce kuna sai da lesi, shadda, yadi. In aka ɗauki iya atamfa haka a ciki za a ga akwai irin su Super Holland, su ga su nan da yawa barkatai.
Wannan kaga gold satin kenan wannan, kamar yadda masu kallo suke gani.
Gold satin.
Gold satin kenan wannan. Miƙon wata mai gold ɗin muga glitter wasu kamfanin. Kaga wannan ma gold ce, satin.
Wannan dai ko sautin kishiya ne.
Ga ta nan Na ga an sa mata premium.
Yau wannan ko sautin kishiya ne baka da kes.
Menene sautin kishiya?
Sautin kishiya ita ce da ba a iya mata ko?
Eh, akwai rikici.
Amma wannan ko kishiya aka kawo a siyo za ta yi. Wannan kuma grand kenan. Ita ce mai stone. Wannan ita ce sabon design din da mutane ba kowa ne ake gani ba.
Wato wannan Eh, ga ta nan mai gold.
Ka ganta mai gold.
An mata fatsa-fatsi.
Yauwa, an mata fatsa-fatsa. Wannan wani design ne da ba a kowane shago zaka gani ba ko kamfani.
Wato sai ku kawai.
Sai a ba dai sai mu ba dai, kawai dai sai kamfani irin mu din. To shine.
Wato a tamfar ka san akwai ta manya, akwai tsakatsaki, akwai ƙanana.
abubuwa da dama ga shaddoji Akwai ƙanana irin su Cigambi, su Super, su Imperial da sauran kamfanonuwa dai irin su Cigamba haka, kaga su ne ƙanana ƙanana da kowa ya sani gama gari, da kuma irin sabon Super Super. Duk wata atamfa ma kusan Super Super ce.
Duka ana kawo su.
Super ta bi kowace atamfa yawa, babu kalar wadda babu. Atamfa daga kan 6,000, 4,000, 2,500 roba, daga kan miss cotton, duk muna bambance customer domin ya ji daɗi.
Wato idan na fahimce ka, in aka zo wannan kanti naku ko kamfani a ɓangaren atamfa, iya kuɗinka iya shagalinka.
Iya Shagalinka, har 2,500 muna da ita.
To bari mu tsallaka mu je ga ɓangaren lace.
Daga kan 2,500 har sama. Na'am, akwai Swiss lace babba kenan, Bafas. Shine babban kamfani. Akwai kuma sequence lace, ba wannan muga. Kaga wannan shine sequence lace. Ka gan shi haka.
A wannan ai sai matan sarakuna.
A wannan sequence lace kenan, shine mai kyau wanda ba ruwanka da sai an yi wani ado kamar yadda ake yi wa ado lesuka kenan.
Kuma kaga kamar cotton ne.
Yawwa, cotton ne pure original. Ai muna bambancewa customer kowane iri mutum yake so. Kaga wannan kuma shine lace, Swiss lace. Karamin Swiss kenan. Ka san Swiss din babba babba ne. To wannan bonanza ne na 30,000, zan siyan ma da shi 20,000 saboda watan Ramadana.
Wato watan Ramadana ya zo, akwai wani shiri.
A, Na'am.
Za mu zo kan wannan batun. To amma bari mu je ga ɓangaren shadda. Kamar ya irin shadda, akwai gazna, akwai ƙaramar gazna, akwai babba, akwai kuma normal shadda da mutane suka saba mu'amala da ita.
Insha Allah, shadda daga kan spring gezina zuwa multicolor da kan normal shadda dai irin multicolor da sauran dai abubuwa dai, ga su nan duk kana gani. Kaga wannan normal shadda ce, bazin kala kala ce. Wannan kaga duduwan ka za ta haska ka.
Ƙwarai da gaske. Gashi ma ta haska ni tun kafin na sa.
Wannan za ta yi wa kowa. Yawwa, wannan da fari da baki duk za ta yi masa. Wannan ita ce normal shadda kenan. Shaddojin ka san kala kala ne.
Duka kuna kawo su, ga su.
Kowace ga su nan. Wannan ka ganta light blue. Wannan tana yi wa kowa kyau. Ka ganta?
Ƙwarai da gaske.
Ga su nan.
Ƙwarai, gashi nan fa.
Wannan kaga ba magana. Wannan kyanta kawai ka tafi da ita, ai ka je ka ɗinka babbar riga kai ma.
Ka bari sai amarya ta ce. Kamar ya ɓangaren yadi, wani ƙarin bayani za ka yi mana?
Yadi daga kan 20 kamaraya zuwa Atiku zuwa Silver Dolls zuwa Seven Star, Five Star, Kashmir, duk ga su nan. Kaga ga wasu samfura ma a nan, su GK GK, kaga ga wasu nan. Su Ambassador, Gwamno, duk ga su nan kala kala. Wannan ka gan shi normal yadi ne. Ga su nan su Macino, su Osaka, babu wanda babu.
Duka akwai su.
Wannan kawai sai abin da ka gani, saboda ka ga yanayin gurin kayayyakin abubuwan da yawa. Kaga ga wani ma.
Ƙwarai da gaske.
Duk ga su nan.
Wato idan na fahimta, idan kwastoma ya zo nan ba zai tafi ba.
A ba zai tafi ba. Komai muna da shi.
Abin da yake so akwai a wannan kanti.
Insha Allah muna haɗa lefe, muna karɓar deposit na lefe ma, dukkanin abin da mutum in yana tara a hankali saboda samari irin ku, saboda mu mun kwana Yau ga to masu ƙari irin ku, muna karɓar deposit a hankali a hankali, mutum yana ajiyewa a hankali ya turo kuɗi a tara masa.
A masu ƙari dai.
In na nuna ma bayan kanta nan akwai lefen mutane sun fi 20. A hankali in mutum ya turo kuɗi a ajiye masa kayan A haka mutum ya gama.
To madalla. Masha Allah. Batun da a baya ya dinga tada hazo da jan hankali shine batun dokar da tsohuwar dokar jihar Kano wadda ta hana ko ta haramta tsarabe-tsarabe na yin aure da kayan ɗaki, ciki har da kayan lefe. Kamar ku a matsayin ku na waɗanda suke sai da irin waɗannan kayayyaki da suka shafi lefe, ya kuka ji?
A ai ta sutura dole ce. Ai ba batun a ce wai idan an hana lefe wai mu 'yan kasuwa masu sayar da kayan sutura za mu ji wani abu. Abu ne na sutura, sutura kuma ita ce mutum. Dole sai an yi lefe. Idan aka ce an hana lefe, sai mutane su ma daina musu kayan ɗaki. Ai abu ne ba wai sauƙi ba ne ban an ce mutum wai an hana lefe wai ka ji wani a matsayinka na matashi wai ka je wai daɗi wai ko kana murna ba. To ai abu ne dama trade by barter ake. Ka yi kayan lefe ai ma kayan ɗaki.
To amma wani abu shine, daga lokacin da aka hana lefen nan zuwa yanzu an samu ragin masu yin lefen?
Ah, ai mu sai ƙari ma muka samu. Inda mutum yana akwati shida, yanzu akwati 12 ake yi. Ai ba abin da mu ba masu yawa.
Komai kawai sai dai ka ji mutum ma ai wani saboda an hana ɗin ma zai nuna bajinta, ya ce zai nuna shi kuma ya yi da yawa. Ka gane? Haka abun yake faruwa. Ai ba wani abu ba ne ba, kuma dokar ka san ai ba lallai za ta tasiri. A tunda an ce tsohuwar doka ce, a da ba ta ba ma, ballantana yanzu. Ai sutura ita ce mutum, sutura dole ce, dole sai an yi. Wannan shine.
Madalla. To, zango na farko kenan kuka kalla. Za mu karɓi talla kafin shirin ya ɗora.
Ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook. Muna nan a shafinmu na X, Instagram, Telegram da kuma TikTok, duka da sunan Martaba FM. Kuna iya tafka muhawara game da ingantattun labaran da muke wallafa muku a shafinmu na Martaba FM. Martaba FM ita ce abokiyar rayuwarku kuma madubin al'umma.
Jama'a, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin Himma zai ɗora, inda muke kawo muku shirin daga kantin Tajisa Home of Textile. Don kun ga shaddan nan ta jikina, sai ku zo ku sai irin ta a wannan kanti. Akwai ire-iren su da dama. Wannan shine zango na biyu na shirin. Kuma ina muku albishir da cewa za ku ga baƙo fuska ba wanda kuka fara gani ba, saboda kanti ne da ke cikin al'umma daban-daban. Wannan ke cewa idan kuka zo akwai shimfiɗar fuska, kuma kun san ana cewa shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma. Muna tare da manaja na wannan kanti, wato Murtala Muhammad. Murtala, barka da shigowa.
Barkan ku dai.
Duka ɗan uwanka Alhassan ya yi mana bayanin irin kayayyakin da kuke siyarwa.
Haka.
To amma ya batun farashi?
Insha Allah za ku san farashin mu yana nan kamar yadda aka saba tun shekara ɗaya da ya gabata. Allah ya taimake mu mun samu tarbiyyar koyarwa ta addini ɓangaren da mu'amala da mutane da kuma kasuwanci. Kayan da ka saye shi da tsada, ka sayar da shi da tsada. Kayan da ka same shi da arha, ka sayar da shi da arha. Allah ya taimake mu muna da ajiyayyun kaya tun kafin wannan dala ta tsefe, to su muke ɗaukowa muna sayarwa da kwastomominmu kamar yadda aka saba.
Wato wannan yana gwada cewa kantinku akwai sauƙi kuma farashin yana nan yadda yake a baya.
Insha Allah.
Idan mutum ya garzo tun daga nesa ya tsallako ya zo wannan kantin.
Insha Allah.
Ya tsallake ko ina ya zo nan.
Komai nisa, har daga ƙasashen.
Ka san yanzu kasuwanci ya shiga kafafen intanet da social media.
Na.
Wannan kanti na Tajisa kun shiga?
Mun shiga.
A wasu shafuka ake samun ku?
Akan same mu a shafukan wannan shafi mai ɗimbin albarka da magoya baya, wanda yanzu haka muke tare da su. Za ku same mu a nan, wanda masu ne muka fi mu'amala da su, wanda ake kira da Martaba FM.
Wato Martaba FM.
Idan ka shiga YouTube channel ɗinsu, idan kai searching za ka same mu. Muna da kyakkyawan mu'amala tare da su, muna kuma musu fatan alkhairi da addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka, ya nisanta su kamar yadda aka samu CNN da BBC su ma zamanto a wannan layi.
Akwai wata kamar lambar waya da za a iya yi muku magana ta WhatsApp a sa oda ko kuma ku yi magana da kwastomomin ku?
Akwai.
Wani abu shine idan mutum ya yi oda kamar daga nesa, za a kai maka kaya kamar Zamfara, Sokoto, Katsina, Bauchi misali, da Borno, Nijar, Chad da sauransu, za a tura masa kaya. Shin wannan oda tana zuwa kan lokaci?
Insha Allah muna ƙoƙari a same ta a kan lokacin ƙayyadajjen da muka yi alƙawari. Muna mu'amala tun daga nan ciki gida Najeriya, abin da ya doshi Nijar, Chadi, har Central Africa.
Duka ana kai kaya akan lokaci.
Duka, har ƙasar Saudi Arabia.
To ya a nan gida Kano wajen delivery a nan gida?
A nan gida Kano, Masha Allah, alhamdulillah, muna da delivery. Ɗaya daga cikin masu delivery ma ga su nan suna jin mu, da yaran mun aika za a garzaya buhu sai tukunya.
Wato daga buhu sai tukunya, daga an siya Kawai.
Daga an siya ba ɓata lokaci, da zarar mun ji ɓam, kayan ku kamar a hannunku yake.
A ƙarshe shine Ramadan ya shigo ko ya taho, wani albishir ko saƙo kake wa kwastomominku da sauran waɗanda suke kallon mu?
Masha Allah, Ramadan yana tahowa. Insha Allah kamar yadda muka yi mu'amala da kwastomominmu shekarar ta gabata, to insha Allah wannan shekarar ma sai dai mu ɗora ko mu ninninka dangane da mu'amalar mu da kwastomomi. Kuma ina ƙara jaddada muku da cewa da albishir, farashin mu yana nan kamar yadda aka saba. Ba wai mu 'yan jari hujja ba ne za mu yi amfani da wannan tsadar rayuwa da muke ciki don mu tara wani abu, a'a. Mu burinmu a sauwaƙa kowa, al'umma ya zo ya samu abin da Insha Allah zai samu farin ciki da shi da iyalansa. Saƙona na ƙarshe shine muna mai addu'a da fatan Allah ya fitar da dukkan al'ummar musulmi da sauran 'yan uwa wannan rayuwa da ake ciki, Allah ya kawo mana mafita. Ita kuma wannan dala da take wahalar da mu, Allah ya karya mana ita. Kuma muna shimfiɗa da fatan alkhairi cewa duk kwastomomi, ko daga ina ne, ko kana zaune a ɗakinka, ka sa mana oda, za mu kama kayanka har cikin ɗakinka. In kuma zuwa za ka yi ƙafa da ƙafa, muna mai buɗe wannan shago tun ƙarfe 8 na safe har ƙarfe 9, har ƙarfe 9 na dare za a same mu a kowane lokaci.
Shirin Himma kenan muka kawo muku daga nan kantin Tajisa da ke layin ta Ambu, kanti mai lamba 12 13 a cikin kasuwar Kantin Kwari da ke nan birnin Kano a Najeriya. Sai ku zo wannan kanti domin a dama da ku, ku yi siyayya sosai ta azumi a wannan kanti. A madadin wanda ya ɗauki shirin ya kuma tace, Sadiq Muhammad Fage, ni Suleiman Ibrahim Madugo da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Martaba FM mai watsa shirye-shiryenta intanet a shafukanmu na sada zumunta, Martaba FM da ke Facebook, X, Twitter, wato X wanda a baya ake kira da Twitter, da kuma Telegram, hamma da Instagram, da kuma dandalinmu na ko kuma tasharmu ta YouTube. Uwa uba a shafinmu na intanet da suna martabafm.com. Da haka nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu a shiri na gaba.